Yakin Uhud ɗaya daga cikin yakokin da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya jagoranci al'ummar musulmi shi da kansa. Kuma shine yaki na biyu a tarihin yaki da annabi ya fita da kansa, domin yaƙin Badar ne na farko, sannan sai yaƙin Uhud. Kuma yaƙin Uhud an yi shi a cikin shekara ta uku bayan hijira, a cikin watan Shawwal, a wata rana ta Asabar, 13 ga wata ko kuma tsakiyar wata, kamar yadda wata riwaya cikin tsakiyar wata, wata riwaya cikin 13 ga wata. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fita. Sanadin yaƙin shine kafiran Makka saboda wahalar da suka sha a yaƙin Badar da aka yi, sai suka zuciya suka ce ya kamata su ɗauki fansa. Ayarinsu na kasuwanci da suka tura ƙasar Sham suka samo riba ta kasuwa mai yawa, wanda da ita ce annabi ya so ya tsare wannan ayarin, ya so ya tsare ya ƙwace wannan ribar kasuwancin a madadin dukiyoyin al'ummar musulmi da suka yi hijira a Makka wanda aka hana su fita. To sai Allah ya sa dukiyar su kuɓuta ta isa Makka lafiya. Sai aka yi yaƙi tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa a waje ɗaya, can gurin kuma wato ainihin kafirai ƙarƙashin jagorancin Abu Jahal a waje ɗaya. Yawmul Furqan kenan, yawmul taqal jama'an, yaƙin Badar. To sai suka ce duk da ribar mu ta kasuwancin da muka fita tarewa a yaƙin Badar ta zo gida lafiya, to gashi mun je ko mun yaki an lallasa mu, to ya kamata mu yi amfani da wannan kuɗin yanzu mu sake shirya wani gangami na yaki wanda za mu je har Madina mu lallasa annabi shi da sahabbansa a ƙwaryar garin su, a cikin gidansu. Kaji dalilin da yasa suka yi amfani da dukiya suka tara mafaɗata da kayan faɗa, suka samu ƙarfi jarumai wajen mutum 3,000 suka taho Madina. Suka zo har daidai inda Uhud da yake, dutsen Uhud tsakanin da Madina adadin kilomita ba su da yawa a wancan lokaci ma, ba wai yanzu ba da Uhud ta riga ta zama cikin garin Madina. To kaga a nan gurin amfanin gane wannan shi wa ya tsokani wani lokacin da za a yi yaƙin Uhud? Musulmai da suka yaƙi kafirai ko kafirai suka tsokani musulmai? Kafirai suka tsokano, dan su suka zo har garin daga Makka, suka yi wata taki sama da kilomita 400 suka zo har Madina kan ga wajen sun lallasa su. Kaga tsokanar faɗa ce wannan. To wannan shine yaƙi da ayoyin da za su yi bayani akan sa. Akwai darussa masu tarin yawa a yaƙi wanda ina jin bayan abin da za mu karanta yau da wanda za mu karanta gobe, kila har sai mun kai jibi muna yi akan batun yaƙin don fitar da darussan da ke. Ko shakka babu akwai darussa.